من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ويا أمة musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu yau yammaci na ranar Alhamis, wanda shine yammaci na 4 ga watan Allah Zulhijja, wata na 12 a wannan shekara, wata na ƙarshe kenan, hijira na da shekara 1447, wanda shine daidai da 21 ga watan 5 shekara 2026 miladiya. Mun haɗu ne don ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na babban malaminmu a Sheikh Muhammad bin Ismail mai laƙabi Al-Bukhari rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na darasi na 99 a wannan littafi, shine darasi fefenmu na 100 ba ɗaya, 99. Kafin nan muna roƙon Allah taimakon Allah da ikon ba mu ikon furta daidai da gaskiya da kuma tasirantar da wannan gaskiyan a rayuwarmu da azurta mu da yi don Allah. Alkhairin da masu taruwa irin wannan suke samu, Allah ya ba mu. Muna roƙon Allah duk abin da yake da alaka da kuskure, tutturban aishi wanda yake na gangar ko da rashin sani, ya Allah hana mu furtawa duk sauƙin faɗansa. Inda ya zama la mahalata, muna roƙon Allah gafara. Wanda wannan karatu na gudana ne a wannan masallaci ta masallacin Adam a nan hanyar Kara, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin dawa da kulawar majalisar malamai ta Lafiya a nan cikin garin Lafiya, ƙaramar ƙarƙashin wannan ƙungiya na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a cikin garin Lafiya, wanda yake shine headquarter jihar Nasarawa, Najeriya. Na'am, wannan shine fefen mu na 99. Muna nan a babi na 139, babin da ya yi mana bayani akan abin da yake da alaka da rowa. Babin rowa, mun karanta hadisi biyu a babin, ya rige hadisi ɗaya, shine na ƙarshe a wannan babin, hadisi na 298, shi za mu tashi a kai. Bi ma'ana mun tsiya kan hadisi ta 200 kenan da 97 a wannan babi ta babul bukhul na 139. Za mu tashi hadisi na ƙarshe a wannan babin ta 299, inda malam ke cewa da sana Hisham bin Abdul Malik qal sami'tu ibn Uwayna qal sami'tu ibn Munkadir sami'tu Jabir ma su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an shay'in qat fa qala la. Wannan hadisi An karbo shi daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Jabir bin Abdullah yana cewa ma su'ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an shay'in, ba taɓa tambayan annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi akan wani abu ba wanda manzo na da abin, faƙala la, sanan manzon ya ce ba zai bayar ba, ko ya ce babu abin, ko ya ce aka yi haƙuri, ba taɓa yin haka ba, in ji Jabir bin Abdullah. Duk abin da an tambaye manzon Allah, duk kyawun abin, manzon Allah badawa yake yi, baya hanawa, baya hanawa. Wanda ai mun faɗa wannan a baya a babi makamancin wannan, inda mun yi bayani kan cewa wani ta rana wani sahabi ya zo ya tambaye manzon Allah wani abu, manzon Allah bai da shi. Manzon Allah ce ka je wurin wani a kasuwa ka ce ya baka kaza da kaza da kake so, amma kuɗin na kaina, ya bi ni bashi. Bai da shi, amma manzon Allah ya kyautansa amma a matsayin me? Bashi. Ka kalla yanayin da manzon Allah ke hana mu cin bashi, amma saboda ya taimake wani, mahimmancin taimako da tsamar da mutum cikin halin da yake ciki, manzo Allah ya yarda bi shi bashi, amma dai ya je ya karɓa a wurin wani, ya ce kuɗin na wurinsa zai biya, ya samu zai biya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine ɗabi'a ta manzo Allah. Manzo Allah baya rawa duk abin da yake na duniya. To na lahira ma bai rawan sa ba, balle na duniya. Saboda manzo Allah ya muna hadisi ko ya ce ad-dunya mal'una wa ma fiha. Haka ya fara. Yace duniya kakaf, inji manzo Allah, ya ce la'ananniya ce, Allah ya tsine mata albarka. Ba ita ba kawai, sai ya ce wa ma fiha, da duk abin da ke ciki Allah ma ya tsine mata albarka, ba ta da kima. Za ka yi da wannan hadisin ne in ka dubo wani hadisin da kuma manzo Allah ke cewa da duniya da abin da ke ciki mahimmancin ta wurin Allah ya kai kaman fiffikin sauro. To da duk wanda bai imani da Allah ba, Allah ba zai saukar da ruwa ya sha ba. To kuwa tunda ana ruwa a garin musulmai, ana ruwa a garin wayanda ba musulmai ba, ana ruwa a gonan musulmi, ana ruwa a gonan wanda ba musulmi ba, me yake nuna maka? Bi ma'ana duniya da abin da ke ciki bai kai kiman fiffikin sauro a wurin Allah ba. Kaga ai ƙarshen kaskanci kenan. Menene fiffiken sauro zai yi? Me aka yi sauran balle fiffiken sa? Shi sauron kanshi me aka yi shi balle fiffiken sa? To me fiffiken zai maka? Nan zaka ƙara gane hadisin manzon da ya ce duniya la'ananniya ce, abin da ke cikin la'ananniya ce. Saboda la'anan da aka mata ne kimanta ma bai kai fiffikan sauro daraja ba a wurin Allah. Don haka manzo Allah haka yake kallon duniya. Don haka duniya bata isa ba, bata kai da za a yi rawanta ba. Inda manzo Allah yake kallon ta kenan, bata kai a yi rawanta ba. Don haka baya rawanta. Kuma haka sahabbai suka yi koyi da shi. Sahabbai haka suke. In kana son sahabi ya maka rawa, to ku zo magana harkan rahama, gafaran Allah, a kan zai bi so kansa ne da kai. Amma don abin duniya ne, a sahabi baya maka rawarsa. Saboda sun fahimci duniya a inda malaminsu ya fahimtar da su, haka ba su rawarsa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Jabir bin Abdullah ya ce haka manzon Allah yake, baya rawan duniya. Da kai ma ka yi ƙoƙarin ka zama mutumin da a ɗabi'anka idan tashi ƙirga babu rawa a ciki, babu rawa. Domin damuwa ne, bala'i ne, masifa ne. Rawa damuwa ne ƙwarai da gaske ga wanda ke yin ta, babu kyau. Ayoyi da dama sun yi magana akan rowa, ga hadisai sun yi magana akan rowa. Sa'an ga kalli irin daraja da kima na wanda masu kyauta ke samu.
A wurin Allah subhanahu wataala suna da kima. Lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi, ya lil fuqara menene? Lil fuqara allazina ko a ba shi ba. Wannan aya na cikin suratul mujadala ko suratul mumtahana da yake bayana kan mutanen Madina, ko da yake magana cewa wayanda suke mutanen Madina su ai wayanda aka yi hijira zuwa gare su suna son wanda ya hijira zuwa gare su, suna ma fifita shi da son da samun abin duniya sama da kansu. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya ce wa man yuka shuhha nafsihi, wanda aka kwantata masa rawan kansa, ya zaɓi ya ma kansa rawa don ɗan uwansa ya samu. Duk wanda ya jarabce shi da wannan ɗabi'a, Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, wayannan su ne masu cin nasara. Duk mutum da baya rawa sai kyauta, to ma Allah ya ce wayannan su ne masu samun cin nasara. Cin nasara ke. Allazina yunfiquna fi sarra wa dharra wal kazimin al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sai ya kira su masu kyautatawa, masu kyauta kenan. Ga cin nasara, ga kyautatawa, duk Allah ya kira su da shi. Mai rowa ba laca sayudawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, zai ɗanɗana hukuban abin da yake rowan shi amma ranar tashin alkiyama, ji Allah. Kaga zaka ɗanɗana hukuba, shi ke na rawa haramun ne, ba ganin dama ba ne, ko da dukiyanka ne in kai rowa to kaya haramun, tun da zai sabota maka samun zunubi, zai sabota maka samun azaba. Kina wajibi ne kai kyauta kawai in dai an baka, domin dukiyan ba kai kadai ba ne, kai mai gadi ne. Irin magana da ya masu kuɗi ke faɗa musu ko, to gaskiya ne, ko Allah ma ya tabbatar da duk mai kuɗi mai gadi ne. Kuɗin ba nashi ba ne shi kadai, an ba shi kuɗi ne a madadin ƴan uwansa, a madadin talakawan da ke wannan yankin. Wallahi dalilin sai ya ba, dalilin su aka baka kuɗin. Duk mai dukiya ka san wannan, in kana da shi wallahi an baka ne a madadin ƴan uwanka, yayyin kakanninka, iyayenka biyu, domin sun fara neman kuɗi tun ba haife ka ba, amma ba su samu ba, Allah bai ije masu ba, sai kai ka zo ka samu. Yanzu an baka ne a madadin su, sa'a na madadin talakawa ne ke kewaye a angon, a madadin su ne, kai mai gadi ne. Allah ya ce a cikin suratul menene Hadid, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Haka Allah ya faɗa. Ciya kuna kuka yi imani, ku ciyar daga abin da muka ajiye ku matsayin masu gadi. Dukiya na gaba ka, haka Allah ya kira ka mai gadi, mai gadin dukiya, amma dukiya ne na mutane duka, amma kai an danka hannunka a matsayin kai ne mai tsarin wannan dukiya, kai ne mai hidima don karuwan dukiya. Shi yasa idan ka bayar sai ladan ka yafi na shauran, saboda kai ne kake wahalan dukiya, ladan ka zai fi na shauran, duk da cewa su ma dukiyansu ne, amma kai ne ladan zai kai maka, saboda kai ne mai wahala da dukiya. Lura ka manzo sallallahu alaihi wasallam baya hana, baya rowa. Wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa na daga cikin imani na gaskiya shine a hada ka da Allah ka ba da. Aran ce don Allah, to an gama magana. Sai fa idan wata matsala mai matsala ne ta shigo wanda ake buƙata a kalla, to wannan kuma abu ne, wannan matsala din kuma ya zama na shari'a ba naka ba. Amma ba duk wannan ba, in an ce maka don Allah, zai kasance kurun an gama da kai. Wani alaman imani ne. Har yan uwanka, matanka, ‘ya'yanka, abokananka na kusa da kai su gane wannan hanyar da ake cin nasara a kanka kenan. Ku ce mai don Allah. Wallahi in kana da wannan samfurin a wurin wanda kake zama da su, wallahi lallai kana da imani.
An kun ce mai don Allah, an gama. Ko menene zai samu natsuwa. Wannan imani ne na gaskiya. Zaka ce maka wani, don Allah taimaka mini da bashi, don Allah taimake ni, ina da buƙata, kyauta, kana da su, ka yi ƙoƙari ka bayar don Allah ɗin. Domin ba ƙaramin imani ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk a mutumin da yake yi abinsa don Allah, to ya kammala samun imaninsa cikakke. Sai sa malamai suke jan hankalin iyaye da tusawa 'ya'ya irin wannan al'ada, tusa musu irin wannan al'ada. Yaron ka yi laifi, laifin da ya san ba zai sha ba, ya ce don Allah, ka yi ƙoƙari ka shanye ka bashi. Ce to na barka don Allah. Yanzu wani karatu kake bashi? Ashen haɗa mutum da Allah yana iya yin komai. Ya san wannan laifin fa ba zai sha aurenka ba, dole sai ya ɗanɗana kuɗansa. Amma sai ya ce maka baba don Allah ka yi haƙuri, sai ka ƙyale shi. Yanzu wani tarbiyya kake ba shi? Bayan kai ka bar abu don Allah, kana da lada babba na imaninka, sani yanzu kana tusa mishi imani da Allah. Shi ma yanzu zai kwakwaya, ya san cewa to idan haɗa mutum da Allah, to shi kenan an gama. Yanzu tarbiyyar kake tusa masa kenan. Idan haka malam Jabir yake cewa haka manzo Allah yake, baya rawa. Don haka muna roƙon mu ma mu kasance mabi sawun sahabbai da kuma babban malamin su na rashin rawa. Sai ya dai babi na gaba, babi na 140 daidai. Malam ya ce wani babun almalu salih lil mar'i salih. Babi kene zai muna bayani dangane da dukiya mai kyau. Oke, almali salih lil mar'i salih, dukiya mai kyau a wurin mutum, ko kuma ka ce dukiya nagartacce a wurin nagartaccen mutum. Wannan babin da zai mana bayani kenan. Kaga ya hada mutum wannan, to shikenan shi tukun nagartacce ne. Da an tashi su tashi da dukiya, sai an bashi dukiya nagartaccen dukiya. Wannan ko shakka babu an bashi al'amura mai menene alkhairi mai tarin yawa. Na'am, zan wannan hadisi na 299 ina cewa da sana Abdullahi bin Yazid qal hadathana Musa bin Ali qal sami'tu abi yaqul sami'tu Amr bin As yaqul ba'atha ilayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa amarani an akhadha alayya thiyabi wa salahi thumma atiyahu fa fa'altu فأتيته وهو يتوضأ فصعد إلي البصر ثم بعضع ثم قال يا عمرو إني أريد أن أبعثك على جيش فيغنمك الله وأرغب لك رغبة من المال صالحا. قلت إني لم أسلم رغبة في المال، إنما أسلمت رغبة في الإسلام فأكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال يا أمر نعم المال الصالح للمرء صالح. نعم, wannan hadisi an samo shi ne, hadisi ne an samo shi daga Abdullahi bin Amr bin As, surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijin Zainab. Ai mun san manzana da ya mai suna Zainab, to mijinta shi ake kin shi Abdullahi bin Amr bin As. A gare shi, daga gare shi aka karbo wannan hadisi. Yana cewa ba'atha ilayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ina zaune wata rana kawai sai ga dan saƙon annabi, tsira da amincin Allah su tabbata ga shi. Annabi ya tura dan sako zuwa gare ni. Fa amarani, yasa dan saƙon ya umarce ni an akhuza alayya thiyabi, ya ce na je na kwaso kayana. Dan saƙon ke yana faɗa mini, in Amr bin As. Dan saƙon manzo na faɗa min cewa manzo Allah ya ce ka kwaso kayanka, ya ce na je na kwaso kayana.
Wa silahi, na ɗauki kayan faɗa na takobi nan ɗan ɗauka. Thumma atiyahu, sa'annan na zo wurinsa, na zo na same shi. Wannan shine ɗan saƙon da manzo Allah ya tura gare ni. Na ɗauki kayana, na ɗauki takobi na, na zo na same shi. Fa fa'altu. Abdullahi bin Amr bin As ce ko sai na aikata haka. Na kwaso, na kusaso kayana, na ɗauki takobi, sai na zo. Fa'ataituhu, sai na zo na sami manzo Allah a wani lokacin, wa huwa yatawaddau, manzo Allah na yin alaula, na zo na same shi na alaula, ga kayana a hannuna, ga takobi na a riƙe, nake riƙe da shi. Shikenan, fasa ada ilayya albasar, ina cikin alaula kan shi, kan manzo Allah na kasa haka yana alaula. Abdullahi bin Amr bin As ya zo ya tsaya kan manzo Allah na kasa, fasa ada ilayya albasara. Abdullahi bin Amr yake cewa sai manzo Allah ya daga kansa zuwa gare ni, yana zaune ko a rusune na tsaye, sai ya daga kansa haka ya kalli ne da ido mun yi fitilla da shi. Thumma da sannan sai sake saukar da kansa ya ci gaba da alaulansa. Thumma qala, sannan manzo Allah sai ya ce, ya amaru, ya kai amaru, inni uridu an ab'athaka ala jaishin, ya ce ni ina son na tura ka na shugabantar da kai kan wata rundunar yaƙi. Fayyughni maka Allahu, Allah zai sa ku ci nasara ku samu ganima a matsayin ka kai kwamandan yaƙin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa argaba lakal ragabatan min al-mal, ina mai kwaɗayi, ina mai yi maka kwaɗayin samun wata dukiya domin akwai ganima mai tsoka. Don haka ina mai kwaɗayi, ina kwaɗaito maka da samu wata dukiya idan an yaƙi din. Salihatin, ya ce dukiya kuma tsarkakakken dukiya, nagartaccen dukiya. Qultu, Abdullahi ibn Amr sai ya ce ni kuma sai na ce wa manzon Allah, inni lam uslama ragabatan fil mal, ya ce ya Rasulullah, ban musulunta don kwaɗayin dukiya ba, ni ba don dukiya na musulunta ba. Inna ma aslamtu ragabatan fil islam, ya ce kurun na musulunta ne don kwaɗayina da musulunci, na zama musulmi, ya kasance na addinin musulunci, shine dalilin yasa na musulunta. Fa akuna ma'ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kuma kasance tare da manzon Allah. Wannan shine kwaɗayina. Na musulunta ne na zama musulmi, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, manzon Allah sai ya ce da shi, ya amaru, ya kai amaru, ni'mal malu salih, ma dalla da nagartaccen dukiya, lil mar'i salih, ga nagartaccen mutum. Ta me wannan hadisi ke karantawa? Hadisi na karantar da darasi da yawa. Darasi na da yawa a cikin wannan hadisi. Na farko dai, kamar yadda mun ji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam damar ya ce ba don kwaɗayin dukiya na musulunta ba. Manzo sai ce a'a, ni'mal mal salih lil mar'i salih, ce madalla da dukiya na ƙwarai ga mutum na ƙwarai. Wannan na nuna cewa ashe kenan idan Allah ya haɗa wa mutum abubuwan nan guda biyu ba ƙaramin alheri ba ne. Ka kasance mutumin kirki, sa'an nan dukiyanka kuma dukiya ne na halal. Ai shine amalus salih, shine dukiya na halal. Ya kasance dukiya ne na halal. Mabubbugan samo dukiyan, sana'an da kake yi nan wurin taro dukiyan, sana'a ce wanda musulunci ya yarda da shi. A cikin sana'an kana ƙoƙarin tsayar da gaskiya da rikon amana da guje cutarwa ga abokanan cinikayya. Wannan shine malin salih. Idan ka samu wannan, to manzala ya ce to madalla da shi. Ina ba ta muna fahimta. Wannan shine abin da malin yasa ya kawo mana wannan bayanin. Shi yasa ya buga mana menene babi, babu ni'mal mal salih lil mar'i salih.
Babin ne zai yi bayani na ganye da nagartaccen dukiya a wurin mutum nagartacce. Ga manzo Allah a bakinsa mai tsarki ya faɗa wa Amr bin As ce wannan alkhairi ne ma tarin yawa hada maka guda biyu. Ina fata muna fahimta. To sai darasi da za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan shine biyayya da sahabbai kewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kalla Amr bin As, manzon Allah bai damu ba wani hali yake ciki, a wani lalura yake, bai damu ba ya aika a kira shi. Shi sahabin da aka kira shi dan shi ma bai damu ba, asali ma murna yake da Nabi ya zaɓe shi cikin sahabbai shine kwamandan yaki, shi yanzu murna yake yi saboda tsawon biyayya. Bai damu ba wani lalura ne a gabansa, tunda manzo Allah ne sa a kira, to ya ga cewa ya san cewa amsa kiran manzo Allah wajibi ne. Ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ce ya kuna kuka yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sa'an da ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Shin jihadi ba shi a cikin da zai raya, yake raya zuciya? Ina ciki. To haka Amr bin As ya san cewa amsa kiran manzon Allah wajibi ne, tare da farin ciki, ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye ya ce fa fa'altu, nan sai na aikata abin da dan saƙon ya faɗa mu. Wannan nan ka yanda suke biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana nuna maka kenan kai ma manzon sallallahu alaihi wasallam shugaba ne, shugaba ne na addini. Yau an ce wani shugaba ne na addini, to yana da kyau ka kamanta wa irin wannan biyayyan gare shi. Imamin masallacin ku ne, malami ne a anguwa, ya aiko a kira ka, don Allah ka girmama wannan saƙon, ba don komai ba, don abin da yake riƙe da shi na ilimin addini. Yanzu ba shi kake girmamawa ba, abin da yake da shi na ilimin addini kake girmamawa. Yayin da ka girmama wannan ilimin, ka girmama addinin Allah. Yayin da ka girmama addinin Allah, ka girmama manzon Allah, domin shi magajin manzon Allah ne. Yayin da ka girmama manzon Allah, ka girmama Allah ne. To kaga ka kula da ka kuma kenan. Shi yasa zaka ga mutane na ƙoƙari a irin wannan. Daga wani malami ne, a almajirin ilimi ne, ya girme shi amma yana girmama shi. Kaga wannan ko shakka babu imani nake kawo wannan. Lalai ka kana girmama shi saboda me? Abin da yake da shi, ba wai don shekarun shi ko shi wane ne ba. Sai ga wani wanda ma ya girme ka, baka ba shi girma irin da kake ba wanda na kasa da kai ba don wannan ilimin da yake da shi. Wannan abin da yake abu ne mai kyau. Yayin da kake wannan, yanzu kai da kake tara kanka alkhairi, ba shi kake ba shi ladan ko ladan ba. Yayin da ka girmama shi, ba shi ka ba shi ba, kai da ka tara kanka alkhairi. Don haka wajibi ne a matsayinmu na musulmai da muke amsa suna Ahlus sunna, in an ce wannan shugaban addini ne, to ya samu wannan mutuntawa, ya samu wannan karramawa. A wannan yayin kana mishi ne don shi wa magajin manzon Allah ne sallallahu ka kallon da sabai kewa manzon Allah. A yau ba manzon Allah, a wane na madadin manzon Allah? Malamai, malamai. Don haka yana girmama su kai tsaye, suna girmama shi kai tsaye. Waya cikin darasin da za mu tsinkaya cikin wannan babin. Sa'an darasi na gaba na uku a ƙarƙashin wannan babin shine, a wannan babin akwai halacci ko kuma me ko nuna rashin halaccin rusunawa babba. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Amr bin As ya zo same shi ba a zaune ne, ina alaula, kamar ta yi ya zo yayi me, ya rusuna a matsayin girmamawa. Ina zan fahimci wannan. Amma Abdullahi bin Amr bin As ya zo ya tsaya kyam kamar sanda, har kuma ya ce fasa ada ilayya basar ko alayya basar, ko ce fasa ada alayya basar ko ilayya basar. Sai ya daga kansa yana fiskansa yana kallo yana dubi na. Sa'ada menene sa'ada? Haurawa sama, abin da yake sama.
Kaga Amr bin As, duk duniya ba wanda ya kai sahabbai sanin girman manzon Allah, ba wanda ya kai su girmamawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda rusuni addini ne kuma ina cikin girmama babba, wallahi baka barawa sahabbai da ina zuwan nan rusuna zai yi. An kaga bai rusuna ba, ya tsiya tsaye, sannan manzon Allah ya daga kai ya kalle shi a sama. Wani alaman kasancewa shi ya tsaye ne, manzon Allah kasa yake. Ina zan fahimci wannan bisa ka'idan wa anna masajid lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Haka idan kana da iyaye wayanda su kila ba Ahlus sunna ne kai tsaye ba, dole sai ka sai da zaka yi da siyasan zamantakewa. Kar ce to masha Allah ga Amr bin Ajaza tsaya manzo Allah ya ke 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 za ka yi ma banka ya kira ka kurin sai ka zo tsiya mishi kaman sanda, to kaga ai ka taro match. Yawa dole sai an sa hikima. Shi yasa malaman mu sun ce to shikenan ka same shi a zaune, samu wuri ka zauna. Ba dai ka zauna ba, kaga ba dai damu da rusunan ka kuma ba. Kai ka same shi a rusune, rusuna mana ka rage tsayi, zama ka zama daidai ya shi. Duk wannan malamai suke faɗa mana ne don me? Don siyasa ne kawai. Amma ba wai ka'ida ne ka sami babba ko mahaifinka a tsaye a zaune kai ka zauna ba wai don saboda ka saboda siyasan zamantakewa ne. Tun da mun sha so tare hakin samun bambancin fahimta mu da su. To don haka kara dalilin tabbatar da wani sunnan ka je ka lalata wani wajibin kuma, domin biyayya masa, kiyaye bacin ransu, wannan wajibi ne ka kiyaye. To tun da idan akwai inda za a yi a kauce wannan, to a bi wannan a kauce masa. A nan ba za ka tsaya mishi kekeke ba, sai ka tabbatar da wannan siyasan. Amma kaga Amr bin As ya zo gaban manzo Allah a tsaye ya tsaya, manzo Allah na rasu ne shi a tsaye. Kaga yanzu kai wani ce wani yaro ne mara kunya haka, babba na rusu ne kai kana tsaye mishi kamar sanda, kuma ka kafa ma babba ido haka a ƙasa, kaga za ce rashin kunya ne. Kaga kamar musulunci kuma a tsarin musulunci wannan ba rashin kunya ba ne, ba kaskanta shugaba ne. Don da kaskanta shugaba ne da Amr bin As bai ba manzon Allah ba, da bai yi ba. Shi kuma musulunci halal da haram, umarni da hani, muna samun shi ne daga makarantar manzon Allah, ba daga gare ka ba. Eh, ba ka tabbatar da umarni, ba ka tabbatar da hani, sai abin da manzon Allah ya tabbatar da shi. Don haka duk abin da manzon Allah ya ce babu komai, wallahi babu komai, babu komai ne. Duk abin da manzon Allah ya ce akwai damuwa, wallahi akwai damuwa, shikenan kawai. Ba wani mai ba wani abin da zaka faɗa. Don haka hadisi na nuna mana cewa ce ba a rusu ne a musulunci. Sai da ababin gabatar da siyasa kuma mun faɗa, sai dai a kiyaye wannan, a san inda za a yi a kaucewa damuwa na bacin iyaye, amma ba wai don haƙƙinsu ne a zuwa rusuna musu ba. Wannan rusunan ana wa Allah ne, ko manzo Allah ma kaga ba a masa, kaga su manzo Allah kuma ya fi su, to ko shi ma ba a masa wannan. Don haka wannan gabbai ne na Allah da ya halitta maka shi, don shi ne kadai za ka tankwasa su don girmama shi subhanahu wataala. Don haka wannan ya nuna mana wannan hadisin na karantar da mu mai na karantar da mu wannan ƙa'ida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan hadisin daga cikin abin da hadisin ke karantar da mu shine a inda manzon sallallahu alaihi wasallam yakan kwadaitar da sahabbansa. Ka kalli magana manzon Allah ya faɗa ma Amr bin As, sai ya ce wa argabaka wa agrab wa argabaka Allahu mal salih min al mal salih. Yace ina mai ji maka kwadayin samun wata dukiya nagartatta. Duk da cewa jihadin nan ba jihadin ana yi don Allah ne, ba don dukiya ba ne. Amma tare da haka Ramadan na saka kwadayi.
Me yake nuna maka? Darasin naka tsanka yana ashe kenan duk da cewa ga wani aiki na addini, ga wani aiki na taimakon addinin musulunci ko ma na wajibinka, idan za ka yi don a ƙarƙashin wannan ka sa kwaɗayin duniya a ciki, baya lalata maka wancan aikin alkhairi. Amma da sharaɗin idan asalin aikin ka nuface ta da nufin mai samun lada ne, ba ka gina ta ba ne don tsoron duniya, a'a, ka gina ta ne don alkhairi. Amma a ƙarƙashin wannan kuma akwai wata alkhairi na duniyan da kan iya shiga ciki, don haka sai ka ƙara himma saboda wannan alkhairin duniya din, wannan babu damuwa. Domin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Amr bin As, ya faɗa masa kai tsaye, wa argaba laka wa argaba laka min al-mal salih, ina mai ji maka kwaɗayin wata samun dukiya nagartacce a wannan jihadin. Kaga jihadin kuma ba na yi ne don dukiya ba, manzo Allah ya ce ana yi ne don aljanna. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhim haqqan fit tawrat wal injil wal qur'an. Haka Allah ya ba da cikin suratul tauba. Allah ya ce na sayan ran mumunai da ake kashe su a filin daga, na sayi ran dukiyan da suke kashewa a filin daga, na saye dukiyan da me? Bi anna lahumul janna, da aljanna. Na sa an kashe wani, ni kuma ba shi aljanna. Wani ya batar da dukiyansa a wurin yaki, ni kuma na ba shi aljanna. Allah ce na saye dukiyan da rayukan da aljanna. Da me? Bi qatiluna fi sabila, so suna din yaki don ɗaukar kalmar Allah. Fa yaqtuluna, suna kashewa, wa yuqtaluna, aka ana kashe su. Allah ce wa'adan alayhim haqqan fit tawrat wal injil wal qur'an. Wannan alƙawarin da Allah ya dora wa kansa, a Taura akwai alƙawarin, a Injilin Isa akwai alƙawarin, a Qur'anin manzon Allah ma akwai alƙawarin. Kaga kenan sakamakon yaki jihadi aljanna ne, ba dukiya ba ne. Amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka wa Amaru maganan dukiya? Me yasa? Eh, tambaya nake. Ya ƙara mashi kaimi. Yawa, ya kwadaitar shi ne ba don komai ba, saboda me? Ya ƙara shajja Amr bin As. Ashe kina kai ma idan ka nufaci wani aikin alkhairi da nufin samun lada na alkhairi, amma sai ka ƙara samun ka shajja a kanka saboda wata romon da kuma za a samu bayan wannan lada, ba laifi ba ne, bai ɓata maka niyyanka na aikin alkhairi. Wannan shi ne darasin da aka tsinka a ƙarƙashin wannan. Kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan ga sahabbansa ba su ɗaya ba su biyu ba. Kowan mu muna da tarihin wane ne Abu Sufyan. Abu Sufyan ai an kwadaitar da shi da musulunci da menene? Da dukiya ne. Yace duk duniya ba wani na fi sana a duniya irin Muhammad. Yace Muhammad bai gushe ba yana man kyauta, har na dawo na ji duk duniya ba wani na fi so na fi ƙauna a duniya irin shi, saboda kyautar da manzala ke wa Abu Sufyan. Kaga a nan zaka ce Abu Sufyan ya musulunta ne saboda me? Tsaban yawan kyauta da ya sha daga manzo Allah ya sai ya musulunta. Amma ya hana ce musulunci shi ba ingantacce ba, bai hana ba. Duk da cewa akwai malaman da suke ganin cewa tun a garin Makka ya riga ya musulunta kafin je yaƙin Hunain. Akwai tarihi da ke nuni zuwa ga haka. Ga wannan bawan Allah nan kafiri ne, manzo Allah ya mishi wani kyauta, ya je garinsu da gudu ya ce ku musulunta ya ku mutane na, na haɗu da Muhammadu mai kyautar da baya tsoron talauci. Wannan an ci a ƙarshe mutanen garin da duk sun musulunta dalilin kyauta, ya hana ce musulunci shi ba ingantacce ba.
Manzo sallallahu alaihi wasallam za fita filin daga, in ya ga kafirai ga musulmai nan, sai ce ya ku taron sahabbai, duk mutumin da an fara yaƙin nan, duk wanda ya kan wani kafiri bai bar shi ba sanda ya kashe shi, to duk abin da ke jikin kafirin na alatu nashi ne, ya ba shi a cikin ganima. Suka ji sahabbai kuna na Allah Allah fara, tunda su kafirai suna zuwa da kayan alatu ne in sun tashi zuwa yaki, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Anfal: wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Haka suke zuwa wurin yaki, suna zuwa wurin yaki ne, mutum shi ɗaya sai sa kayan da zai kai kusan miliyan 10, miliyan 20 a jikinsa kawai, saboda alfahari. Allah ce suna alfahari ne. Don haka manzala idan ya gansu sun zo da irin wannan kayayyakin a jikinsu, sai ce to sahabbai, don mutumin da ya kan wani kafiri ɗaya bai bayyana san da ya kashe shi, to duk kayan kafirin ba shi a cikin dukiyan ganima, wannan nashi ne. Sa'annan an zo raba ganima kuma za a sake rabawa da shi. Wannan me manzala ke yi? Kaga ka hada shajja su ne, kaga yaki don Allah ne, yanzu an ƙara maka kaimi in kayi kuma ka sake samu wani tsaro wani na me na duniya. Don haka kenan wannan abin da ke nuna maka abin da ake so a gare ka a farko, ka gina duk abin da za ka gina ya zama ƙudurinka ya zama don Allah, shi ne a matakin farko. Yayin da ƙuduri a matakin farko ya zama don Allah, to duk abin da ya shigo na ƙoƙarin ka samu don wata romo kuma daban, wannan baya lalata wancan ƙudurin, kuma wancan ƙudurin na nan. A ina ne za ka yi aikin ya zama babu ima, babu aikin gaba ɗaya? Shine yayin da a ƙudurin farko ne ba don Allah ba, ko kuma ka ɗaure ta don Allah, a hanya kawo ware ƙudurin farkon gaba ɗaya, wancan roman ya zo ya maye gulbin wannan ƙudurin, to a nan shi maka kai asara. Amma matukan wannan ƙudurin na nan, shi wannan roman ya ƙara ingiza ka ne kawai, to wancan ƙudurin ba abin da ya taɓa shi, ladan ka nan, ba abin da ya same shi. Kaga Amru bin As me ya ce mishi? Yace ya Rasulullah, lam uslima, ban musulunta ba, ragabatan fil mal, don kuɗin dukiya. Inni aslamtum, ya ce na musulunta ne kurun ragabatan fil islam, don kuɗin musulunci kurun. Wa aqunu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, in kasance kuma me tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai ya faɗa asalin abin da shine abin da kake fahimta nake fahimta, amma nika san cewa ba haka ba ne. Manzon sai ya ce a a Amaru, ni'mal mal salih lil mar'i salih. Wannan baya hana kuma wata manufa na kwaɗayin duniya ya shigo a ƙarƙashin don Allah, ba matsala. Madalla da dukiya mai kyau a wurin mutum wanda yake nagartacce. Daga mutum maganan ka nan ƙyale maganan, kai dai ka je yaƙin ka samu ganima mai yawa, ina son ka samu wannan dukiya. Ta yake nan kamar zalla bai gamsu da maganansa ba, ko kuma ya ji maganansa a gefe, saboda ba ita ake nufi ba. Lakin wannan na ƙara tabbatar maka da cewa idan nufi kyakkyawa ya kasance tare da kai, idan wata romo na duniya ya shiga a ƙarƙashin wannan don ya ƙara maka kuzari akan samun wannan, wannan babu damuwa, wannan babu damuwa. Tunaninka na farko da kudirinka na nan, babu ne ta bashi, to masha Allah. Wannan yana cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu shi. Ina fata muna fahimta. Don haka na ga nan za mu matsaya. Wannan hadisi kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, na menene Abu Dawud shi mai fitar da shi, sai Albani ya ce hadisi ne ingantacce. A nan za mu matsaya, kuma ina mai farin cikin faɗa mana cewa wannan shine kusan karatunmu na ƙarshe, sai kuma bayan sallah insha Allah. Muna na'am na'am na'am
A cikin wata haka sai ka ba ma wani kyauta haka.
Na'am.
To kyautar da ka ba shi, sai bayan wani lokaci a watan sai ya sake buƙaci ka taimaka mai.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Sai ka ce ba zai samu ba a wannan yanayin, rowa ne?
A kai maka san rowa ne mana, ka ce kana nan kana da shi.
Kana da shi, ba kai maka ga abin da za ka yi da shi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Yanzu rowa kenan. Kuma na biyu kuma shine a ce kana aiki.
Na'am.
Kamar aiki shi ma kamar alkawari ne.
Na'am.
Ko ce amana na ba.
Na'am, na'am.
Sai kamar a ce a makaranta haka, maybe a jami'a. So ka kama yaro, maybe makaranta tana da dokanta. In ya ci, ya ci, in ya faɗi,
Ya faɗi.
To sai shi ya faɗi amma ya zaka maka dan Allah ka taimaka mai.
Eh, haka ne.
To kuma wani abun, ɗaya daga cikin illar yin wani abun shi ne, in kamar likita ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Za a samu matsala.
Ka ce, ya ce dan Allah.
Kuma bai iya ba kenan.
Ka taimaka mai ya wuce.
A halin bai iya ba.
Ya je yana aikin likitanci an samu damuwa. Ko kuma injiniya an zo ana hanya, kaga da bai wuce ba, amma nan ka taimaka mai ya wuce. In ka ki taimaka mai shi a nan ɗin, ya ne?
Da farko, tambayarsa na farko akan abin da ya shafi kyauta, an zo an tambaya kana da shi amma kai ma kana naka lalura. Suka ce wani da Allah ban ka yi haƙuri, a yanzu akwai lalurai a gabana, ban da zarafin in baka ba saboda ba wasu sun kina kuma na da lalura kansu. Wannan ba a cewa kayi rawa kai tsaye. Amma sai an samu wani kuma wanda shi kuma ya yarda ya bashi, ya yi haƙuri da nashi laluran, to ya fi ka imana wannan gefen. Imanin shi ya fi naka ƙarfi kuma kenan. Ai mun ji ɗazun ko? Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda yawa kan shi rawa don biyan bukatan waninsa, Allah ce to wannan suna samun babban rabo, masu cin nasara. Amma kan da kake kuma ba a cewa kai ruwa kai tsaye, tunda kuma kana da laluranka. Ina zan fahimci wannan. Wannan shine. Sai kuma maganar ka na biyu, magana biyu wannan a bayyane yake, ba maganar likitanci ba, ba maganar injiniya ba, ko ilimin kwashe kashi ne, in bai ci ba, bai ci ba, ya faɗi, ya faɗi. Wannan shine adalci. Ai adalci ba taimako shine adalci ba. Adalci shine saka ba wurin zaman sa ne. Wanda ya ci, ya ci, wanda ya faɗi, ya faɗi. Sai zai ce don Allah malam taimaka maka aga zamani. In ka taimaka mishi ka yi zalunci.
Wannan
Na'am.
Kamar an ce, okay, duk wanda kun kama, let's say akwai doka na jarabawa.
Na'am. Na'am.
Kama a jami'a, wai su in an kama ka kana ƙoƙarin cuwa-cuwa haka,
Na'am. Na'am.
Za a baka form kuma ya zama kora.
Na'am, na'am, na'am.
To, shi ya san da wannan dokar, kana fara jarabawa sun faɗa masa.
Na'am.
Ya ƙi ya yadda abin da yake nan.
Na'am.
An kama shi.
Na'am.
Sai ya ce dan Allah. Kai kuma ka bar shi ya cika.
A'a, da sai dai ya cika, ya haƙuri ya cika fom da ya zama korarre. Eh, ba magana don Allah. Ai adalci kamar na faɗa maka shine ija ba wurin zaman sa. A kama mutum yana satan amsa ya ce don Allah bar shi, a don Allah ba za a bar shi ba. Kamar mutum ne ba ana shari'a musulunci, an kama shi yayi zina, ga shaidu guda huɗu cicif, an zo za a bulale shi kuma ya ce ma shugaba don Allah ku yi haƙuri ba zan kara ba. Za a da ƙyale shi? Ai sai ya sha bulala ta ɗarin nan. Ko? To haka ne abin ai. Kaga don Allah wurin ba zai aiki ba. Yawwa. Don haka ba a roƙon don Allah. Allah ya ce wala tajalu Allahu urdatan ko la aymanukum an tabarru wa tus'udu wa menene wa tus'udu ko? Yawa, Allah ya ce kar ku sa Allah ya zama kambu wanda zai sa ya tare muku aikata aikin alkhairi, ko ku mai da Allah wani kambu ne zai sa ku shiga ƙarƙashin sa don ku yi zalunci ko na makamancin wannan. A Allah ya ce ka ku ya ba baya yin haka. Don haka adalci kenan, yake ba wurin zama sa. In kana ganin ka taimake shi, ka zalunci hukumar makaranta, don ba da wannan yarjejeniyar ta ɗauke ka aiki ba. Tsari sai ana biyan ka ne don ka bi rule and regulation na makarantar, kuma wannan na cikin dokan ka bi shi ne. Yanzu ba tura ka bi tsarin ko biyayya ko soyayyar ɗalibai ba, a dokar makaranta za ka bi a matsayin ka na malaminta. Wannan shi ne kawai. Don haka wannan mun faɗa. Wa alaikum salam. Ya waɗi? Eh, ya faɗi ya zo ya same ka, ya same ka ya ce, "To malam, ka taimaka mani." Sai ka taimaka mishi ka ci, ya wuce.
Yanzu ka yi zalunci ko kai taimako? Ka yi zalunci. Don a hajin ba kai ɗaya ba ne ka faɗi. In zai fara wuce da kai, to wuce da shiro da su faɗi gaba ɗaya mana. Ko? Yawwa, shi yasa malamai sun ce in ka tashi taimakon da kake son ka yi taimako, ko da ko makaranta yadda malami ya ba da kyautan maki, amma sai ba da shi gaba ɗaya. A kowane kake son ka taimaka masa bai kai ba, ya riƙe mishi maki 5 ya ci, kuma kai kana son lalle baka son ya faɗi, to shikenan sai ka raba ma kowa maki 5. Shauran sun hawaye sun fi shi, shi kuma dai ya ci kamar da kake son ya ci bai faɗi ba, ba shikenan ba. Amma kowa ya samu maki 5 mana, ba shine adalcin ba? Domin su a wurinka equal ne, daidai suke a wurinka kai malami. Inda zaka treating wannan ake bukatan ka treating wannan, adalcin kenan. Yayin da ka fifita wani ka ɗaga shi, to wanda ya faɗi shauran kwa ba, haka an zalunce shi. Sa'annan wanda sun ci su man zalunce su. Wannan ya ci da maki 10, wannan ya faɗi da maki 10, sai ka ɗauki wannan ka zo ka haɗa shi da wannan. Wannan ƙoƙarinsa ne, wannan ya zo kuma yana kafafa da shi, ba kuma ba ƙoƙarinsa ba. Kaga kila ma ya wuce ma wayanda sun yi ƙoƙari da kansu ma ya wuce wayansu daga ciki, kaga su ma ka zalunce su. Don haka kaga kasanmu ne wato ya riga ya zama dai sai Allah. Eh, kasan ya riga ya zama dai gashi nan sai Allah sarki. Dama daman da zaka yi magana ma shine abin da yake da alaka da me, da jarabawa na fita a sakandare. Wannan waye ne ake yi? Kaga waye shi wannan dama dama ne. Wanda zaka yi ce to a bari a yi wannan satan. Me dalili? So da ko ina satan ake yi. Ka yanzu tsarin Najeriya shine waye ana sata ne, ba yara da za mu amsa ake yi. Sai makarantar ka ce kai baka yarda ba, yanzu kai ne mai kai ne ka ce baka yarda, ka kai ne kai gaskiya ko, to kai ne ka fita a tsari. Yanzu tun makarantar za su wuce su bai yayan makarantanka, don tun shauran makarantar ba ƙoƙarin su ba ne, an ba su aka yi. To kaga nan ya zama wani lalura. Shi yasa hukunci na musulunci a Najeriya yakan canza. A Najeriya yakan canza saboda tsarin da muke a ciki. Ina fata muna fahimta. Yawwa, don haka kenan wannan shine kaida. Wannan shine kaida. Don haka dai dole ne mu kiyaye maganar adalci, ijaba wurin zamansa. Wannan shine ƙarshe. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik. Na'am.
Wani lokaci idan aka daidaita sahu, amma yakan kalli mutane sai ya juya ko sai ya kabbara sallah.
Na'am.
Akwai hadisi a kan
Akan me?
Akan kawai idan mamu suka daidaita sahu, imam sai ya juya kawai sai ya kabbara sallah. Kai umarni da
Eh, ba lalai ba ne na ba kowanne da sahu ne manzo Allah ke faɗa wa musahabai haka, a daidaita, a cika sahu, a yi kaza, ba kowanne ba ne. Eh, so tari ya gansu akwai matsala sai ƙara maimaita don kowa ya ƙara gyaggyara. Amma da ya juya sai ga kowa ya daidaitu mai kyau ba matsala, shikenan ba lam sai ya ce kuma ba sai ce eh, sai shi ya inganta. Ba wai kowanne da sahu manzo Allah ke faɗa haka. Wannan shi ne. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.